Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa daidai wannan lokaci. Ci gaba da tutorials da bayanai akan abin da ya danganci forex trading kamar yadda muka saba a wannan YouTube channel tamu. Idan wannan karo ne na farko, kada ka manta kai subscribing na wannan YouTube channel tamu ko kuma ki subscribing na wannan YouTube channel tamu, saboda dukkan waɗansu information mutum zai rinka samun su da zarar mun ɗora. Ba tare da ɓata lokaci ba, a yau za mu yi bayani ne dangane da wato My Forex Fund, inda wasu sun san shi, wasu kuma ba su san shi ba. Wato shi wannan kamfani yana offering ne ga mutane waɗanda suke buƙatan funding account. Idan muka yi magana akan funding account, ana magana ne akan account ɗin da za a baka kai trading da shi. Duk abin da ka samu a ƙarshen wata, za su ɗauki kusan 85% za ka ɗauka, su kuma su ɗauki only 15% a cikin kuɗinka, a cikin kuɗin da kai ka samu na riba. So kamfani ne wanda an samar da shi ne domin a ringa yin wato wannan prop firm din. Akwai prop firm da dama waɗanda su ma suna ba da dama kai abin nan. So a yaushe ina ba wa mutane shawaran cewa idan har karamin jari gare ka akan wato forex trading, lalle ka sani cewa ka zo kai proving din skills ɗinka akan My Forex Fund, ko kuma suna nan dai kamfani da wanda zan yi bayani ɗinsu a baya. Sai mu duba mu ga yaya wanne ne za a ɗauka. Da farko akwai rapid ɗin nan, but amma the most abinda mutane suka fi ɗauka shine wannan evaluation ɗin nan, wanda shine zamu magana. Akwai accelerated. Shi wannan accelerated din shine wato za a sa baka live account, za ka ba da kuɗi a baka live account, sai ku rinka yin 50-50 da brokers din. Duk abin da ka samu, za ku rinka yin 50-50 tare da ainihin wato brokers din domin ku rinka yin trading da su. So abu na gaba da nake son ƙara muku bayani akan shi ne shi wannan evaluation model ɗin nan. Duk wanda ya san cewa yana zuwa ne trading da $100, $200, $300, $100 ko kuma $50, is better ka zo ka sanya ta a My Forex Fund. Muddin zaka iya passing wannan challenge na account ɗin su nan, a baka fully funded account da zaka yi trading da shi, is more better da ka je ka sanya kuɗin ka ringa yin trading tare da su. Shine menene dalili? Saboda kasancewarka babban trader, idan har ka yarda kana proving din skill ɗinka da yadda zaka kai passing wannan account ɗin, is better a ce ka sa kuɗinka a My Forex Fund, ka yi trading tare da su. But abin da nake so ku gane a nan a yanzu shine za ku zo wajen start now ɗin nan. Idan kuka zo wajen start now ɗin nan, za ku zo ku danna wato wajen nan wajajen da yake a wato evaluation. So idan ka zo kan evaluation ɗin nan, abin da za ka yi shine ga su nan suna ba da su, ga su nan da yawa da dama. Ga dukkanin kowanne ka ɗauka, da yadda Allah za ka samu ka fahimci da abin da suke buƙata a nan wajajen. Da farko dai abin da ake so ka sani shine idan ka ce za ka ɗauki $5,000 ɗin nan, abin da za ka biya a baka $5,000 ka ringa yin trading da ita shine $49, which is this one, wanda akan shi zamu bayani. Idan ka fahimce shi duk zaka gane bayanin sauran gabaki ɗaya. So idan aka baka $5,000, abin da zaka yi shine za a baka $5,000 demo account. Akwai phase 1, akwai phase 2. A phase 1 din ana so ka kawo 8% na wato account ɗin nan da aka ba dala 5,000 nan. In muka duba 8% na dala 5,000 shine dala 400, shine 8% na wato wannan account din. Ina fata an fahimta. Sannan aka ce a rana ɗaya kada ka sake kai losing din kuɗin da ya kai $250 a ranar farko da za ka yi trading da ita, ko ba ranar farko ba, duk ranar da aka ce 24 hours ta yi, kamar yau zu. So idan gobe ta yi 24 hours ka fara trading da safe, ba a so a da rana kai losing kuɗin da ya kai $250. Shine idan kai losing din wannan, to kai violating din trading ɗinka, kuma ana ba za ka iya trading ba, baka da risk management. But idan profit ɗinka ya zo, za ka iya ka samu more than $250. Abin da suke buƙata a nan wajen shine ta yaya za ka zama consistent trader, ya zama da cewa mutum ne wanda yake da target daily, yana samun target ɗin shi. Tunda ka ba su dala 49, sun ce kuma you are entitled kai losing ɗin kuɗin da ya kai $249. Kun gani ai $1 na cire muku. In ya kai 250, za a yi stop out ɗinka a market, ma'ana ka fita daga market ɗin, ba za ka ƙara yin trading ba, kuma account ɗinka kuɗin da ka bada $49 ya riga ya sha ruwa kenan. So abin da nake so ku gane shine shi wannan challenge account ɗin yana da matuƙar amfani ga duk wanda yake sabon shiga ne akan trading, da wanda kuma yake bin signal domin a rinka bashi trading ɗin shi, domin ya rinka bin trading. Hakika wato Sa'ad Forex Signal ɗinmu muna da waɗanda suke suna trading funded account, waɗanda already sun zo sun same ni sun faɗa mu, na yi musu bayani akan lot size da za su rinka amfani da shi akan kowane kalan entry na market. I think Zuwa yanzu lokacin da muke bada signal, wasu riga sun yi passing na account ɗinsu successfully, sun riga sun ansa funded account, wanda kuma yanzu wasu kila ma sun fara cire kuɗaɗen su. Duk da dai cewa na yi bayani ne a baya a cikin VIP group ɗina dangane da wannan funded account ɗin nan. So sanin wannan funded account ya sa mutane da dama sun yi registration da wannan kamfani na My Forex Fund, sun sanya kuɗin su, suna samun kuɗi dangane da shi. So abin da ake bukata shine kada kai losing din kuɗin da ya kai $250 a wannan ranar gabaki ɗaya da kake yin trading. Sannan kuma idan ya zama da cewa yau ka yi losing 249, gobe ma ka yi losing 249, kaga in total ka yi losing $500 kenan, wato ka yi losing $500 kenan. So still account ɗinka is active, but idan ka kai $600, kaga overall loss ɗinka kenan da kai account ɗinka, za su ce ba za ka iya trading ba, za su yi stop out ɗinka from the market, shi kenan. So sannan kuma yaya challenge ɗin yake tafiya? Da farko idan ka kawo 8%, which is $400, a cikin kwana 5 ka same ta, za a baka wata ɗaya ana so ka kawo 8%, which is $400. To a calculation ɗin da nake a koda yaushe idan ina so in yi trading ɗin nan, da farko dai nakan shiga calculator in fara bugawa in gani, saboda kun san shi abin da ake kira trading, you have to calculate everything that you are doing. Ya kamata mu rinka calculation akan komai da komai. So I think we have $400 ake bukata. Sai mu ce divide by kwana 22 muke da shi na trading zuwa kwana 20. So a ce divide by kullum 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 ana so ka nemo $18 in kana so a wata ɗaya ka samu wannan kuɗin, wanda kuma a signal group ɗinmu insha Allah we will show you the way da za ka rinka in mun bada signal, tunda ba ko da yaushe nake sakin signal ba. Insha Allah fa entry naka ina cewa mutane su ringa nemo $35. So $35 times 22, times 22 da muke da shi da abin nan, in mun samu entry kenan fa a rana. A bashi ma ba mu samu ba a kwana ɗaya, kwana biyu, a ce mun yi skipping ba mu trading ba saboda ya entry din mu ya zo mai kyau, sai mun muke shiga times, mu ce times 19, mun bar shi kwana 3 ba a trading ba, kaga kana da $665 minus nawa? Minus $400, minus $400, you have $265. A bashi wannan ta zo ma a lost, ka yi loss din abin da ya kai a bashi ya kai kusan $150. Still ka yi passing din account ɗinka, ka yi passing a cikin less than one month, ka yi passing din account ɗinka cikin abin da ya kai na wata ɗaya ba, ka yi passing din account ɗinka. Sannan kuma su ƙara baka wani account ɗin. Idan suka ƙara baka wani account ɗin bayan ka yi passing ɗin shi, za su ƙara baka another $5,000. Za su ce to ka kawo 5% ɗin kuɗin nan. Amma ku sani duk wannan challenge, in cikin kwana 5 ka kawo musu kuɗin da ya kai $400, za su ma upgrade ɗin account ɗinka to another $5,000. Sannan kuma su ce ka kawo $250 a phase 2 kenan. Akwai phase 1, akwai phase 2. To kowane phase yana zuwa da rules and regulations ɗin shi. So wannan phase ɗin ya zo akan zaka ba da $250 kenan, which is this one. Kada ka yi lose ɗinta, kuma an baka dama ka nemo ta a cikin kwana ita ma 30. So in ka yi zama da cewa cikin kwana biyar biyar ma kana iya haɗa $400, to cikin kwana 10 ka zama funded account, an baka account, live account. Wannan account din za a baka wata ɗaya ka yi trading da shi. Duk abin da ka samu a cikin wannan wata ɗaya za a baka 75% na kuɗinka. Sannan za ka yi withdrawal ɗin shi zuwa BTC wallet ɗinka, za ka yi amfani da shi, za ka je ka abin nan ka yi shashagalinka tare da shi da yardar Allah. So now idan ka kana da ƙarfi, za ka yi going through na wato $20,000, which za ka ba su $139. Akwai kuma na $10,000, shine $84 za ka ba su. Akwai kuma na $299, which is $50,000. An baka loss din a rana, kada ka yi loss din $2,500. So abu ne wanda yake is very common, kuma mutane insha Allah in kuka bi abubuwan nan za ku iya ku trading tare da su. So idan ma ba ku fahimta ba, once ka zo kai joining, insha Allah I will guide you through. Amma kamar duk wanda kake so a nan wajen kai amfani da shi, idan ka zo kai ticking akan shi, let's say this one, idan muka yi ticking akan shi zai buɗe muku kamar haka. In $5,000 ne, zai kai ka wani page da menene za ka yi registration din wato account naka da sauransu. In muka zo muka ce register, kun gani MT4. In ka zo wajen MT4 za ka yi ka canza ka sa MT5. Kun ga, amma to akan MT4 muke. Duk wanda kaga ya fiye ma switch to trading, you can still use this one and trade with it. So now idan ka zo nan wajajen, za ka zo wajen registration, ka zo ka abin nan ɗin shi, ka sanya duk wani abin da kake buƙata na wato details ɗinka da komai da komai. So in ka zo wajen nan, za ka danna abin da kake so, za ka sa proceed check out. Idan ka zo wajen proceed check out, abin da ake buƙata shine da farko shine you have to register your name. Idan ka yi register name ka, ka yi komai da komai, to insha Allah za su tura ma na account details ɗinka, ka sa name ɗinka, address ɗinka da komai da komai, from region ɗinka, ka sanya daga country da kake. Sannan wajen nan sai ka zo ka sa Payment with cryptocurrency. Idan ka zo wajen payment with cryptocurrency, akwai Litecoin, akwai US dollar USDC, akwai Ethereum, akwai Bitcoin. So duk wanda kake so za ka tura musu wannan ɗinsu. Idan ka zo wajen payment, idan baka san da ake da cryptocurrency ba, you should contact me, then I will show you the process, insha Allah. So ba tare da bata lokaci ba, a gaskiya before na yi amfani da wasu kamfaninnika waɗanda kuɗinsu sai ka biya kusan $100 ma kafin su baka $5,000 account da za ka yi amfani da shi. But na zo na samu waɗannan, kuma ga su discount suke yi sosai da sosai, wanda zai baka dama kai trading tare da su. In ka zo nan wajajen, za ka zo wajen wato nan, idan ko ga signal group ɗina, wanda yau kenan na ba da signal guda ɗaya ce, wanda na ce sell down now, din da ya mana take profit. So wannan ma is another account na wanda nake trading din shi, na challenge account. Kun ga abin da ya bani, $254. Ina mai trading ne, ina so mai passing din account din shi. So ya sai wani big account ne da nake mai trading da shi. Wannan kuma account ina ne wanda nake wato trading tare da shi. Sannan wannan ma shine. To kun gani, kowanne ya zama na take profit, wanda already ina cikin wato wannan account na wato 10 $10. Kun gani, a yanzu yana running a 98 pips. To wannan shine performance ɗinmu da muke gabatarwa a wato VIP group namu. Wannan tun daga ranar Friday ne da na bada signal. Ranar Monday, wato yesterday kenan, na bada signal akan sell XAU. Ita ma din ta yi mana take profit cikin ikon Allah. Gashi nan take profit 2 again, wanda na tutura muku a VIP. Gashi nan na sa one standard, inda ya je mana ya mana take profit 151. Wato wani babban account ne wani ya siya, nake ƙoƙarin mai passing. So ya danganta daga wani account ka sai. An kana so ba za ka yi trading ba, kana so mu ma passing din shi, you can contact us, sai mu faɗa ma rules and regulation da kuma kuɗin da za ka biya amma passing din shi, wanda za ka biya half ne. Bayan amma an shiga phase 2, za ka ƙara biyan wani half din insha Allah lokacin amma passing, sai ka fara trading da real account. In kuma kana so ka join VIP group ɗinmu na signal ɗinmu, you can still join and use our signal. Sannan kuma ka faɗa mana wani account ka siya, mu baka wato rules and regulation da kuma lot size ɗin da za ka rinka amfani da su wajen domin ganin cewa ka yi passing na account ɗinka successful da yardar Allah. So wannan shine dukkanin wato performance ɗinmu da muke yi a wannan a VIP group. I don't trade anyhow. Abinda nake son faɗa muku shine ba ko da yaushe nake shiga trading ba, sai na samu good entry a market sannan nake bada signal akan cewa mai trading. Abin da yake cutar mutane da traders shine, yanzu ka zo ka yi subscribing da VIP group ɗina, kuma ka je kana trading da kanka bayan ka san cewa ka yi subscribing din signal. What is the essence of subscribing to signal? Idan har ka san ka yi subscribing na signal ɗinmu, don't go and be trading by yourself. Kun gane? Mutane da dama sai su je su dinga trading da kansu, kuma da ƙarshe su samu loss, sai su zo suna cewa sun yi trading da kansu sun samu loss. Why ya sa ka je kai trading? Once kai subscribe na signal, just stick to one mentor, kai sticking a gare mu domin ka rinka jiran signal ɗinmu. Signal ɗinmu, na ce muku, tana farawa tun daga ƙarfe 8 na safe. Za mu fara bada signal har zuwa ƙarfe 4. Idan 4 ta yi, lokacin na yi closing ɗin market ina na tashi, ba zan ƙara bada wani signal akan wannan market ɗin ba da yardar Allah. So a ko da yaushe ku ringa fahimtar yadda muke trading ɗinmu. Once kana following the signal, you will never miss any opportunity a market da yardar Allah. Kuma sannan da yardar Allah, idan har ya zama cewa kana yin signal ɗinmu, da yardar Allah kowane irin account ka siya, za ka yi passing ɗin wannan account ɗin successfully ba tare da kana samun wato faɗuwa akan wannan abu ba. Signal ɗinmu kusan 90 to 85% guaranteed cewa tana tafiya successfully. So muddin zaka rinka samun irin waɗannan consistency din forex, you will be successful trader. Kuma sannan ko da yaushe zaka rinka samun profit akan wannan market ɗin. Ga duk wanda yake da ƙoƙari yake so ya contacting ɗinmu, ga number mu nan mun riga mun sa a cikin screen, ku duba shi za ku gani ga ta nan. Sai kai contacting ɗinmu a WhatsApp, sai ka faɗa mana idan ka yi subscribe. Idan kuma kana da kuɗin ka da zaka da trade ne, you are welcome also, muna ma maraba da zuwa. Sannan kuma bayan My Forex Fund akwai FTMO, akwai Trader Central, akwai Fidelcast, akwai Search Trader. So dukan su suna nan waɗanda duk ina amfani, but wannan na find out in My Forex Fund, they are the best. Kuma sannan suna yin discount. Instead of muna biyan $100, muna biyan $49. Sannan kuma ana akwai wani coupon code da zaka iya kai amfani da shi insha Allah. Once ka zo zaka siya $49, which is equivalent to $50, zaka samu suna wato crypto din ka je ka siya, za a baka $5000 ka dinga trading da ita muddin ka yi passing na account ɗinka. Wanda kuma insha Allah muna showing mutane the way a cikin wata ɗaya zama da kayi phase 1, kayi phase 2, next month kuma zai zama da cewa kuɗi ne zaka fara ɗiba da yardar Allah. Abin da ake buƙata shine Ko da yaushe ina faɗa muku jama'a, in dai kana so ka zama cikakken trader, a ko da yaushe duk lokacin da zaka yi trading, abu na farko shine ya zama da cewa kana dedication of time, kana da time ɗinka, sannan kuma ya zama da cewa kana da sacrifice, wato ka yadda da cewa yanzu zaka yi trading da kanka, kuma sannan kana following din duk wasu abubuwa da ya kamata. In kuma kana so ka yi trading ne, muna nan muna da wato VIP mentorship class wanda mutum zai biya ₦50,000. Insha Allah za mu koya mai trading step by step, yadda zai rinka trading din da yadda muke samun entry da komai da komai dangane da market, har sai ya zama professional trader. So insha Allah bidiyon namu anan zai dakata. Da wannan nake cewa sai an jima. Kada ku manta akwai da shi ku subscribe na wannan YouTube channel tamu, sannan ku danna alamar ƙararrawa, saboda dukkan waɗansu information za ku rinka samun su da zarar mu ɗora. Until then, happy trading, bye bye.